نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 41. Mun ji bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi akan babu wadda yake da mallakar cutarwa ko amfanarwa idan ba Allah ba. Hurumi ne na Allah, a hannun Allah yake. Ba wadda Allah ya danka su a hannunsa, shi yake gudanar da bayinsa, shi yake gudanar da al'amuransu baki ɗaya. Inna anzalna alaikal kitaba linnasi bil haqqi. Allah ce kuma mun saukar maka da wannan littafi na Alqur'ani don mutane. Allah ce mun saukar da shi da gaskiya, mun saukar da shi a shiryas da bayi, a nuna musu tafarkin tsira. Famani da fali nafsihi. Allah ya ce wadda ya shiryu ya shiryu ne wa kansa. Wa man dalla fa inna ma yudillu alaiha, wadda ya bata shi ma ya bata ne ma kansa. Wato ka ɗauki wannan ƙa'ida ce da za ka yi rayuwa a duniya da lahira da ita. Duk abin da ka yi mai kyau ka yi ne makanka, duk abin da ka yi mai muni ka yi ne makanka. Duk abin da ka aikata mai kyau ka aikata ne makanka, duk mummunan abu da ka aikata ka aikata ne makanka. Domin abin da ka aikata daidai da ƙwayar komayya, daidai da ƙwayar zarra, za ka same shi a cikin littafin ranar alkiyama. Babu wani abu duk ƙanƙantansa da za ka yi na daidai face ya zama alkhairi gare ka. Babu wani abu da za ka yi duk ƙanƙantansa na rashin daidai face ya cutar da kai. Innaha in taku mithqala habbatin min khardalin.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunayya, Lukman ya ce ya ɗana, innaha khasla hasana aw sayyi'a. In taku mithqala habbatin min khardalin, ya ce duk abin da zaka aikata mai kyau ne ko mai muni, wannan abin da ka aikatan in daidai da ƙwayar komayya ne, daidai da ƙwayar zarra ka aikata abin, fatakun fi sakratin, sannan laifin ko aikin alkhairin ka aikata shi a cikin wani kurman dutse, aw fi samawati aw fil ardi, ko ka aikata a sammai ko a cikin ƙasai, ya ati biha Allah, Allah zai zo ma da wannan aikin ranar alkiyama. Shine ma'anan fa may ya'mal misqala dharratin khairan yara wa may ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To Allah ya ce fa man ihtada fali nafsihi, wanda ya shiryu wa kansa ya shiryuwa.
Kana abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, kana ƙoƙarin denawa. To wannan denawa da kake, wannan tuba da kake yi, wannan shiryuwa da kake yi, Allah ya ce wa kanka kake yi wa. Sannan abubuwa ba kyau kana ta daɗa shiga cikinsu, kana ta daɗa kutsawa, Allah ya ce wa kanka kake yi wa. Allah ya samu dace. To za mu tashi farkon aya ta 42. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi yake karɓar rayuka lokacin da kwanansu ya ƙare. A wani gun ya ce: Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum.
ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce: Kul, ka ce musu, yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum, mala'ikan mutuwa da aka wakilta ya dinga karɓar ranku, Allah ya ce shi yake karɓar ranku. A nan kuma ya ce Allah shi yake karɓar rai. Ai duka abu ɗaya ne. Shi ya sa mala'ikan ya karɓi ran. Saboda ka in ka ce Allah ya karɓa ya yi, in ka ce mala'ika ya karɓa ya yi, don shi ya yi mubasharan cire rai. Jama'a mun fahimta? Ai ko waɗanda suka kashe raƙumar Annabi Salihu alaihi salatu wasalam, ai wani shaƙiyi suka nema ya kashe ta. Wani shaƙiyansu suka nema maras arziki, wani ɗan daba, suka ce ga can raƙumin da su biya shi je ya kashe. Ya ɗauki makamin ya kashe. A Suratul Qamar Allah da ya zo ba da labari sai ya ce shi kaɗai ya kashe ta. Me Allah ya ce? Mun gane?
ونبئهم أن قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Fanadau sahibahum, Allah ya ce sai suka kirayi wannan sahibinsu, wannan shaƙiyinsu, fata'ata fa'aqara, ya ɗauki mashi ya soke raƙumar Annabi Salihu. Kun ga a Suratul Qamar Allah ya ce shi kaɗai ya kashe ta, amma da yake sa shi aka yi, da Allah ya zo hukunci sai ya ce faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Fakadzabuhu fa'aqaruha. Allah ya ce fakadzabuhu, suka ƙaryata Annabi Salihu, fa'aqaruha, suka soke raƙumar. Kaga tare da cewa wani aka ɗauka ya je ya kashe ta, amma da Allah ya zo sai ya ce sun kashe ta. Me yasa? Saboda hannunsu, akwai hannunsu a cikin kisa. Daidai ne idan kana tafiya kaga ana hanya, ka ce gwamna yana aiki. In ka ga dama ka ce Julius Berger tana buga aiki a nan, duk ɗaya ne. In ka ce Julius Berger na aiki, eh, ita take aikin. In ka ce gwamna na aiki kuma shi ya sa ta. Jama'a mun fahimta? To Allah anan ya ce Allahu ya tawaffal anfusa. Shi yasa a musulunci idan wani ya ɗauki hayan wani ya je ya yi kisa, in ta tashi da wadda ya turan da wadda ya kisan duka da a kashe su. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu, lokacin da kwanansu ya ƙare, wallati lam tamut fi manamiha, da wadda kuma kwananta bai ƙare ba a cikin baccinta. Wadda ya kwanta ya tafi, shi ma ya tafi, to amma shi ajali bai zo ba. Allah ce shi ma ni nake riƙe ran lokacin baccin sai in sake ta koma. Wadda kuma ajali ya ƙare, Allah ce sai ya yi tazarce kawai. Bacci yana daga cikin aya daga cikin ayoyin Allah.
Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar.
منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah, manamukum bil laili wan nahar, baccin da kuke cikin dare da wuni. Allah ya ce aya ne daga cikin ayoyin Allah. Duk yadda mutum yake yana fara bacci, duk wannan izzan sai ta subale. Idan barde ne zai iya koran gari shi ɗaya, in yana bacci yaro ɗan shekara 10 sai zo yanka shi. Yallaɓoi yana zaune yana fara gyangyaɗi sai ya tusa bai sani ba. Aya ce daga cikin ayoyin Allah. Shi kuma Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah ya ce ba bacci ba gyangyaɗi. Kulla yaumin huwa fi sha'an. Ko yaushe duty ake yi. Ayi wannan, ayi wannan, a ɗaga wannan, a saukar da wannan, a warkas da wannan, a kwantar da wannan. Allah kenan. Allah ya ce to bacci na daga cikin ayoyin Allah. Kuma idan da mutum zai wuni zubur yana wani aiki, inda zai kwanta ya samu wani lokaci yana bacci, wannan baccin sai ya zuƙe duk gajiyar da ke jikinsa. Idan da ba bacci, galabaitar da ɗan adam zai yi ba ɗan kaɗan ba. Wani baccin yake rasawa sai ya je ya yi ta ganin likita. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Wallati lam tamut, da kuma wacce bata mutu ba, fi manamiha, a cikin baccinta. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, Allah sai ya riƙe wacce ya zartas da mutuwa akanta. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, sai ya sake ɗayar, ita ce wacce kwananta bai kare ba, wadda bacci take yi, ila ajalin musamman, zuwa ga wani lokaci kayyadadde, ita ma kafin ajalin ta zo. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin wannan akwai ayoyi ga mutanen da suke da zurfin tunani, in ji Allah. Akwai aya ko ba aya? To waye za ka riƙe ba Allah ba? Shi ma sai ka samu yana bacci. Waɗanda suka riƙe Annabi Isa alaihi salatu wassalam da mamansa, Allah sai ya ce musu kana ya'kulani ta'am. Allah ya ce suna cin abinci. Wanda zai ci abinci bai kamata ya zama abin bauta ba. Wanda zai ci abinci bai kamata ya zama abin bauta ba. To Allah kaɗai yake da iko akan kula da bayinsa ta waɗannan fiskoki. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce a cikin waɗannan bayanai akwai ayoyi, ababen lura, ababen ɗaukan wa'azi. Allah ya ce ga mutanen da suke da zurfin tunani. Allah ya samu a cikinsu. To sai Allah ya ce,
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Allah ce sun riƙi waɗansu masu ceto ne koma bayan Allah. Wato daga lokacin da wani ya so ya raba ma Allah abokin tarayya, sai kaga Allah ya yarfar da wannan abu. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda zai iya tsayuwa a matsayin allantaka. Ba wadda zai iya kishiyantan Allah. Allah ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a. Allah ya ce sun riƙi waɗansu ababen da za su cece su ne maceta koma bayan Allah. Kulka ce a walau kanu la yamlikuna shay'an wala ya'qilun, ko da waɗanda suka riƙen ba su iya mallakar komai kuma ba sa iya hankalta. Allah ya ce yanzu ko gumaka ne, Allah ya ce ko mutane ne, ko waɗansu bayi ne wadda ba su da mallakar komai. Allah ya ce a haka da ku riƙe su.
Ba wadda ya isa ya tashi a filin alkiyama ya ce zai ceto sai Allah ya bashi izini. Ba wadda za a ceta sai wadda Allah ya yarda a cece shi. Ai kun ga duka biyu abun, dukkan su biyu a hannunsa suke. Wa zai yi ceto shi zai bada izini, wa za a ceta shi zai yarda a ceciwa ne. Kun ga ai duka biyu suna komawa ne wajensa. Kar ka yadda ka yi sakire shi kama ganye, ka ɗauka wai wani zai cece ka, ka ƙi ka tsaya ka yi aiki. Wallahi da ka sha mamaki, da ka sha mamaki. Ai wallahi malam, tun da ka ji Annabi Adamu a ranar alkiyama yana nafsi nafsi, Annabi Nuhu yana nafsi nafsi, Annabi Adam yana nafsi nafsi, Annabi Ibrahim yana nafsi nafsi, Annabi Musa yana nafsi nafsi, Annabi Isa yana nafsi nafsi. Wallahi ka shafa wa kanka ruwa, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka, kar wani ya yaudare ka ce zai je wai ya riƙe hannayen ku ya wuce da ku. A ba mala Najeriya ne, lahira Najeriya ne. Ka tsaya kawai akan kafanka, ka tsaya kawai akan kafanka, ka nemi taimakon Allah, ka kaskantar da kanka, ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da biyayya, ka yi ta addu'a laifuffukanka Allah ya gafarta maka. Amma kar ka sake gaskiya ka je ka riƙe ƙarya. Kar ka sake gaskiya ka je ka riƙe ƙarya. Ka tsaya ka kadaita Allah da bauta, ka kadaita Allah da bauta. In Allah ya ga dama kai ma sai ya saka cikin wadda za su yi ceto. Akwai dai sai hana ni? Babu.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman adhina la. Ceto ba ta amfani a gaba ga Allah. Wani ya ce zai bugi ƙirji ya tashi ya ceto, illa liman adhina la, sai ga wadda Allah ya mai izini. Allah sai ce wani yi, shikenan sai ya ceto. To kaga shi Allahn zaka ma da'a, shi Allahn zaka kadaita da bauta don ka dace. Allah ya ce kul, ka ce lillahi shafa'atu jami'a, ceto ta Allah ce baki ɗayanta. Ina jama'a mun ji? Qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah ya ce ceto ta Allah ce gaba ɗaya, ba wani wadda yake da hannu a kai. Yadda muka faɗa, shi zai ba da izini ma wadda zai yi ceto, shi zai yarda da wadda za a ceta. Ina duka a hannunsa yake. Allah ya samu dace. Allah ya ce lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da ƙasai na ga Allah shi kaɗansa, thumma ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi ake mai da ku. Ma'ana zuwa ga Allah kuma duk za a mai da bayi, duka haka za mu tattara kuma mu koma zuwa ga Allah. To sai Allah ya ce
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce wa idza dhukira Allahu wahdahu, da zaran an ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ya ce sai su tunzura, hankalinsu sai ya tashi daga zaran an ambaci Allah. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan aka ambaci wani koma bayan Allah, idza hum yastabshirun, Allah ce sai kaga suna annashuwa, amma banda su ji maganan Allah, banda su ji maganan Allah. Wa idza dhukira Allah wahdahu, Allah ce idan aka ambaci Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan wanda ba su yi imani da lahira ba, Allah ce sai su hankalin su sai ya tashi, sai su tunzura, ransu sai ya ɓaci, ba sa so, ba sa so. Duk yadda Kake ganin kana so ka ji karatun Alkur'ani daɗi, in an karanta ka yi kabbar, in an fassara ka ji daɗi, in ka ji ma'anan ka samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wani wallahi yadda ka san ransa da a fitar haka yake ji. Yanzu ga nan waɗansu jama'a da muke tare da su, waɗansu daga waɗansu jihohi ma suka zo sauraron ka saboda suna so su ji. Wani wallahi yadda ka san wuta haka yake ji, baya so. Haka Allah ya faɗa.
إن الله يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا
A suratul Hajj ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru al-munkar.
آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan an karanta musu ayoyinmu bayyanannu, Allah ya ce ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru almunkar. Allah ya ce a fiskar kafirai kawai da kaga tashin hankali, fiskarsa in ka kalla. Ta'arifu fi wujuhil ladina kafaru almunkar, Allah ya ce zaka ga inkari, zaka ga ki, zaka ga kyama a fiskar waɗanda suka kafirce ma Allah. Yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, Allah ya ce sukan yi dab da su rufe wadda ke karanta ayoyin da duka. Yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, sukan yi dab da su damki su kai hari ma wadda yake karanta ayoyin. Ba su so, ba su so. Kaga wadda yake ji har zai kai farmaki don ya ji ayoyin, ai ransa ba yi so. Allah ce to ana karantawa a fiska kawai, a fiska kawai. Allah ce zaka gane ba sa so. Wannan kuma ɗabi'a ce, hali ne na kafiri. Duk yadda kake so ka yaudari kanka, wai ka ɗauka arna da su yadda da kai, wallahi ɓata lokacinka. Ba, wallahi ɓata lokaci. Karatu ɗaya yankan wuka, Allah ya yi kuma ya gama. Duk dabaranka kuma wallahi baka zo da wani abu, baka isa ka zo da wani abu sun koyan haka ba. Ba sa so, ba su so, ba sa so, ba su so. Ba zai yiwu kuma kana riƙe da addini su so ka. Duk inda ka ga arna suna hulɗa da kai lafiya kalau, wallahi irin rayuwarsu kake yi, irin rayuwarsu kake yi. Amma in dai za ka yi rayuwa ta addini, su ga 'ya'yanka za su fita da hijabi su tafi masallaci su dawo, 'ya'yanka za su fita da hijabi su tafi makarantar hadda su dawo, 'ya'yanka maza za su yi shiga na musulunci su tafi masallaci su dawo, wallahi sai sun yi gaba da kai. Amma idan 'ya'yanku suna hargitse da nasu, makarantar ku ɗaya, kai ma tare za ku je ku yi cilin da su da sau, ina ruwansu da kai? Ina ruwansu da kai? Ina ruwansu da kai? Amma in dai musuluncin sun gan shi a jikinka, wallahi sai sun faɗace ka. In kaga kuma ba wani abu na tsana ko kyama da suke maka, wallahi irin rayuwarsu kake, irin rayuwarsu kake. Amma matuƙar za su ga 'ya'yanka a tsakaninsu suna rayuwa ta addini, kai su ganka kana rayuwar addini, ƙarya ne ka ce wai haka kuke da su abu ɗaya, ba zai yi ba. Su kuma dama iya in kana so ka samu sassaucin, ka yi rayuwa irin nasu, in ji Allah. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, yahudu da nasara ba da su taba yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, sai ka bi hanyar su, aqidar su, addinin su, tsarin rayuwarsu. In ka ga ba wannan tsanan, to.
To ka binciki kai rayuwarka. Amma in dai za ka bayyanar da addini, in dai za ka nuna kai mai addini ne, wallahi ba yadda da a yi su soka ba, da su soka ba. Allah ce ba da su soka ba. Shi yasa ka'idar da Allah ya bayar, in sun yarda a zauna lafiya, a yi zaman lafiya, ku kyautata musu, ku mutunta musu, a yi komi na zamantakewan yau da gobe cikin alkhairi. Amma wai su ƙaunace ka, a'a. Yanzu kan kowa ai ya bayyana mishi. Wallahi ko hula ce aka ce wannan hulan da sunan musulunci ne, ba sa son ta. Ko hula ce, in dai hular an nasabta mata musulunci, wallahi ba sa ƙaunanta. Kuma ba wani mai dabaran da ya isa ya zo, ba wani mai dabaran da ya isa ya zo ya canza wannan, saboda abun a cikin jininsu yake, a cikin jininsu yake. So amma wannan bayi hana idan sun yarda a zauna lafiya, a zauna lafiya. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
يقاتلوكم ولم يخرجوكم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من ديارهم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
Ka duba addinin adalci na musulunci. Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hane ku ba ga kafiran da basu yaƙe ku akan addinin ku ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, basu fidda ku daga gidajenku suka tilasta muku gudun hijira ba. An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, ku kyautata musu. Bayi da lafiya yana bukatan magani, ku taimaka ku saya mishi magani, ku yi musu adalci cikin zamantakewa. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Matukar suka yarda wannan dafin suka danne suka ce a zauna lafiya, Allah ce ku zauna lafiya. Amma dai wai su ƙaunace ka, kar wannan ya yaudare ka, kar wannan ya yaudare ka, ba zai yiwu ba. Cewa Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata. Sautin Qur'ani, sautin Qur'ani, sautin Qur'ani ba su so. Wakala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi.
لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wakala alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai suka ce la tasma'u li hadha alquran, kar ku yadda ku saurari alqur'ani. Yana damun su ko bai damun su? La tasma'u li hadha alquran, kar ku yadda ku saurari wannan alqur'anin, walghaw fihi, ku yi hayaniya in ana karanta shi, la'allakum taglibun, ko za ku yi galaba a daina. Yana damun su ko bai damun su? Yana damun su. Allah ya samu dace. Wa idza dhukira Allah, Allah ce idan aka ambaci Allah wahdahu shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai kyama da tsana. Allah ya ce sai bayyana a cikin zukatansu, zukatan sai hankalinsu ya tashi. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, idan kuma aka ambaci wani koma bayan Allah, idza hum yastabshirun, Allah ce sai kansu a cikin far'a da annashuwa. Shi duk abin da za a yi a kawo maganan wani Allah, amma kar a kawo na Allah. Zai ce maka ɗan zafin kan addini. Ko sallah ba kake akan lokaci, kai ɗan zafin kan addini. In zaka ce abu kaza baki wannan, ai zafin kan addini. Kuma wallahi kai ka rasa shi daɗin me ya ji a duniya. Nan zafin kan addini ne. Wani ne irin wannan garnakakkun 'yan bokon da ba san addinin nan ba. To shi Matarsa tana da irin customers, irin yara na kasuwa da sauransu. Saboda kullum gidan hada-hada ake, wannan ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga. Wata rana ya yi bako. To bakon da ya zo sai ya ga wani a tsaye a gefe. To ya ɗauka shi yallaɓoi zai gama da wannan kafin ya saurare shi. Sai ce, "No, wannan bakon hajiya ne. Bakon hajiya ne. Shi ba wani abun nan, kawai ta shiga. Ku shiga kawai ku je ku samu hajiya." To wannan ma an ce ba kyau, ce wai zafin kan addini. A je a samu hajiya. Kuma ba ruwansa. Ai a yi hakan, yallaɓoi, ba ra'ayinka ba ne, Allah ne ya hana. Ko kai kana so a yi haka, Allah ya ce ba yi so. Dokar ta faro ne daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai waɗanda suka fi kowa tsarki a duniya, ai sahabban Annabi. To su ma Allah ya hana su shiga gidansa sai in da hijabi, sai in da shamaki. Aka tambayi Annabi aka ce, "A fara'aital hamwa?" Manzo Allah, to irin kanin miji, yan uwan miji, ya ce ai mutuwa kenan. Wani kuma colleague ɗin matarsa ne zai dinga ɗauko mishi ita daga ofis yana kawo mishi ita gida. In sun iso ƙofar gida ya fito su gaisa, ya ce, "To na gode," shi kenan. Kuma yanzu kaga bayanin da muke, shi yana ganin mu ne ba mu san me muke yi ba. To me a ciki? Malam, wallahi ba zaluncin da zaka ma kanka a rayuwa kamar ka ƙi sanin addini. Su yanzu irin masu wannan duk abin da Turawa suka yadda rayuwa ne, to shi ma ya yadda rayuwa ne. Kun gani? Duk abin da Turawa suka yadda shi ne rayuwa, to shi a gunsa shi ne rayuwa. Addininsa ya yi daidai da shi, al'adarsa ta saba, wannan duk can muku. Shi dai ganin rayuwa ingantacciya. Wani kuma abokin yarsa ne yake zuwa gida. Zai je shiga ɗakin yarinyar. Wane ne wannan? Ta ce, "Daddy, friend ɗina ne." Suna ɗan darasi, shikenan sai su wuce kuma su shiga cikin gida. Friend ɗinta. In za ta tafi kasuwa ko na shi zai raka ta. Za su ce, "Daddy, to bari mu tafi." Ce, "To sai kun dawo." Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Eh, sosai. Friend ɗinta ne. Yanzu kaga mu abin yana ba mu dariya. Wallahi su kuma yanzu mu ne muke ba su dariya. Irin to me a ciki? Me a ciki? Baka ga me a ciki ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون.
Qul Allahumma, Allah ya ce ka ce ya Allah, fatiras samawati wal ardi, wadda ya kage halittar samai da kasai, alimul gaibi wash shahada, ya wadda ya san abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yaktalifun. Allah, kai ne da kai hukunci tsakanin bayinka kan duk abin da suka kasance suna saɓani akan sa ranar alkiyama. Wannan yabo ne da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce,
ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به من سوء العذاب يوم القيامة وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون وبدا لهم سيئات ما عملوا
Sake duba.
وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Allah ya ce walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an, inda a ce duk abin da ke bayan ƙasa na waɗanda suka yi zalunci ne. Jama'a, muna fahimta? Walau anna lillazina zalamu, Allah ya ce da a ce zai kasance ga waɗanda suka yi zalunci, ma fil ardi jami'an, duk abin da ke duniya na arziki, duk abin da ke duniya na dukiya, wa mithlahu ma'ahu, Allah ya ce a zo da kwatankwacinsa tare da shi, laftadau bihi min su'il azabi yawmil qiyama. Allah ce za su yi fansa da shi saboda mummunar azabar da suka gani ranar alkiyama. Jama'a, mun fahimta? Inda a ce duk abin da yake duniya arzikin mutum ɗaya ne, duk abin da ke duniya mallakar mutum ɗaya ne, Allah ya ce idan ya ga mummunar azabar lahira zai iya ɗaukan wannan abun ya bayar don ya fanshi kansa. Allah ya ce wa mithlahu ma'ahu, kai a daɗo kwatankwacin duniyan a haɗa da wadda yake da shi, Allah ya ce zai ba da su gaba ɗaya domin ya fanshi kansa ranar alkiyama. Ba abin da mutum zai mallaka a ce ya bayar ya kuɓutar da kansa daga azabar Allah ya ce abin ya yi tsada ba zai bayar ba, babu wannan abu. Ka tsaya ka yi aiki, ka ƙaurace ma duk abin da ka san zai zama sanadiyar haɗuwarka da azabar Allah. Laifuffukanka ka tuba, kuma ka gaggauta tuba, ka gaggauta komawa zuwa ga Allah, ka nemi gafarar Allah akan abin da kai ba daidai ba. Azabar Allah ba wadda zai iya jure mata ya ce shi ya yarda aje a hakan, ba zai yi. Allah ya ce walau anna lillazina zalamu, inda a ce na ga waɗanda suka yi zalunci, ma fil ardi jami'an, abin da ke bayan ƙasa baki ɗaya, wa mithlahu ma'ahu, da kwatankwacinsa tare da shi, laftadau bihi, Allah ce da sun yi fansa da shi, min su'il azabi yawmal qiyama, na mummunar azaba na ranar alkiyama. Allah ce za su yi fansa da shi. Kamar wani ne ya ce, Allah, to me ya faru? Allah ya ce wa badalahum minallahi ma lam yakunu yahtasibun, ya bayyana musu daga Allah a wannan ranan abin da ba su taba tsammanin haka yake. Wa badalahum min Allah, ya bayyana musu daga wajen Allah, ma lam yakunu yahtasibun, abin da ba su kasance suna tsammanin haka ba. Duk labarin wuta da kake ji ana wuta wuta, wallahi kana jin kamar irin kanun labarun nan. Ran da mutum ya ga wuta a ranar zai san wuta. Kamar aljanna ce, duk abin da ka ji an faɗa a aljanna, wallahi sai ka je kawai. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin.
ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, ba wata rai da ta san abin da Allah ya ɓoye ma 'yan aljanna, ya tanadar musu a gidan aljanna na sanyin ido ba, sakamakon abin da suka aikata. Allah ce a kwatance, Allah ce ba wanda ya isa ya kwatanto. Annabi ya faɗa a hadisi, ya ce Allah ya tattala, ya tanada a cikin gidan aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, abin da kunne bai taɓa jin labarinsa ba, abin da a tunani bai taɓa faɗowa a zuciyar ɗan adam ba. Duk da kake ji a ƙur'ani ana wa akwabun mawdu'a, ga cups a ajiye wadda za a yi shaye-shaye a gidan aljanna. An ce kofi ne kawai don ka gane abu ne da ake zuba ruwa a ciki, amma ba kofi ne irin kofin da tunaninka zai kai. Annabi ya ce akwai wata 'yar bulala haka, wata 'yar kamar dorina haka da ake dan makalewa a jikin bangon gidan aljanna, wadda dan aljanna zai ɗauka kawai yana irin dan wasa da ita nan ne. Annabi ya ce wannan bulalan inda za a kasa duniya da abun da ke cikin duniya ba zai sayi wannan bulalan ba. Fa gado ba. In ka ji ana maganan cewa matan aljanna, matan aljanna, kana ji ne kawai. Alhaji Aliyu, eh.
Hurun in. In ka ji an ce gado, in ka ji an ce to haka ɓangaren azaba, Allah ya tsare mu. Allah ya ce badalakum min Allah ma lam yakunu yahtasibun wa badalakum sayyi'atu ma kasabu, zai bayyana gare su sakamakon munanan ayyukan da suka aikata, wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, zai sauka a kansu abin da suka kasance suna isgili da shi. To haka azaba take. Duk yadda ɗan wuta yake kawo ta a ransa, sai ya ga wutan, sai ya ga abun ya wuce yadda yake zato. Allah ya tsare mu daga wuta. Sai Allah ya ce,
فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. قد قالها الذين من قبلهم فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فأصابهم سيئات ما كسبوا والذين ظلموا من هؤلاء سيصيبهم سيئات ما كسبوا وما هم بمعجزين.
Allah ya ce fa'iza masal insana durrun, idan cututtuka suka shafi ɗan adam, matsaloli, damuwa suka addabi ɗan adam da ana, Allah ya ce sai ta roƙonmu. Kun ga irin waccar aya da muka karanta a baya. Thumma idza kawwalnahu ni'matan minna, idan muka canza mishi wannan cuta ko matsala, Allah ya ce da wata ni'ima daga wajenmu, kala sai ya ce innama utituhu ala ilmin, an ban wannan ni'iman ne saboda ilimina. Kasan shi wanda bai san Allah ba gani yake duk abin da ya samu a rayuwa baiwarsa da basirarsa ne. Bai san ba haka ba ne ba. Ni'ima ce ta Allah. Iliminka, basirarka da duk baiwar da kake da ita sababi ne. Ba wannan ilimin ke ba da abun ba, sababi ne. Zai iya yiwa kana da ilimin kuma ya zan baka samu ba. Ba ka ganin za ka je jami'a ka samu farfesu ko wani babban doktor da yake karantar da harkokin da suka shafi tattalin arziki, ba ka samu yana wata 7 bai da albashi. Haka ne, duk wani abu da ya shafi shige da fice ƙwararre ne a wannan harkar. Duk wani abu da in za a yi jawabi a game da abin da ya shafi tattalin arziki, sai an yi shawara da shi, sai an ce ya zo ya yi fashin baki, ya yi fashin bakin, motarsa kuma ta ɓaci bai da kuɗin gyara. Haka ne. Don kana da ilimi a harkar tattalin arziki shikenan sai ka yi arziki? Sai ka samu wani kuma ko firamare bai taɓa zuwa ba, yana da tireloli 100. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi ilimin sababi ne, kakan iya mallakarsa sai ya zam kuma abin da ake samun baka samu. Wannan kuma Allah haka yake. To kar ka ɗauka in ka samu ilimin wani abu shine dalili akan ka mallaki abun. Ko da ta hanyar ilimin ka samu, to samun abun ka mai da shi wajen Allah, kar ka mai da shi gun wannan ilimin. Jama'a mun fahimta? Haka ƙaruni ya ce wa mutanensa, zuwa suka yi suka mai nasiha.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
قال إنما أوتيته على علم عندي. أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ƙaruna, lokacin da Allah ya azurta shi da wannan dukiya, to sai fara taka mutane da walakanta mutane, kafirce ma Allah. Sai waɗansu jama'a daga cikin waɗanda ake tare sai suka zo suka sami Ƙaruna, suka mai nasiha. Na farko suka ce mishi, wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da wannan abun da Allah ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nema da wannan arziki da Allah ya ma, ka nemi gidan lahira. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da rabonka na gidan duniya. Ma'ana duk abin da Allah ya halatta ma kai amfani da shi, amma dai yalla ɓoye dukiyan nan a nemi lahira da ita. Wala tabgil fasada fil ardi ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Suka ce a kyautata wa bayin Allah kamar yadda Allah ya kyautata maka, yadda Allah ya maka wannan walwala da dukiya. Suka ce mishi a sa mutane a cikin walwala. Wa ahsin, ka kyautata, ka taimaki bayin Allah, kama ahsana Allahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka nemi yin barna a bayan ƙasa, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen barna a bayan ƙasa. Inna Allah la yuhibbul farihin, ko inna Allah la yuhibbul mufsidin. Suka ce Allah bai son masu barna. Ƙarshe dai suka yi tamshi jawabai. Ƙarshe sai ce musu, innama utituhu ala ilmin indi. Yace kuna ta wani lissafi, wabtagi fi ma ataka Allah, Allah ne ya bani. Ce innama utituhu ala ilmin indi. Yace kwarewa ta a harkar shige da fice na kuɗi, tattalin arziki, ilimi na game da harkar kasuwanci yasa na samu kuɗi na. Kuna ta cewa Allah ya ban, ya ban, ba tashi na yi ba. Ƙarshe dukiyar tare suka tafi, tare aka halakar da su. Duk abin da ya taso ka mai da shi zuwa ga Allah. Karka dinga alfahari da wani abu, karka dinga alfahari da wani abu da ka samu. Duk abin da ka samu, ko da wani yunkuri kai Allah ya taimake ka, to in ka zo bayyana ni'imar ka mai da ita zuwa ga Allah. Wannan abin da kake gadara shine ya zama sababin ka samu din. Akwai dubbai irin ka suna da wannan matsayin kan ba su samu abin da yake hannunka ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Akwai dubbai sun karanta abin da ka karantan amma ba su samu matsayi irin naka ba. Allah ya ce wa idza masal insana durrun, idan cuta ta shafi ɗan adam da ana, Allah ya ce sai ya roƙe mu. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, sannan idan muka canza mishi da ni'ima daga wajenmu, kala sai ce innama utituhu ala ilmin, an ban wannan ni'imar ce a bisa ilimi, ƙwarewa na da gogewa na yasa na samu wannan abin da yake hannuna. Bal hiya fitnatun, Allah ya ce a'a, jarrabawa ce, fitina ce. Wannan abun da ka gani a hannunka jarrabawa ne. Amin, amin. Wani kasan duk ni'imar da Allah ya mishi bayi iya gane jarrabawa ce. Ba mun karanta kisar Annabi Suleiman ba? Lokacin da ya bashi dama a bayan ƙasa sai ce jarrabawa ce Allah ya mu, zan yi godiya ko kuma zan butulci. Duk damar da ka samu. Na'am.
فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Irin baiwar da Allah ya ma Annabi Suleiman, Sai ce wannan jarrabawa ce daga Ubangiji, ya gwada ni zan yi godiya ko zan yi butulci. Ya ce jarrabawa ce, haka ne. Wani za ka samu da ƙyar da ƙyar da ƙyar zai ta buga-buga, ya nemi aiki can, ya nemi aiki can. Wani lokaci sai ya dace, sai a ɗauke shi lecturing a wata jami'a. Wannan ni'ima da Allah ya mishi, sai ya fara amfani da ita yana bin 'ya'yan mutane. Allah ni'ima ya mishi, hanyar abinci ya bashi. Wannan ni'iman ita shi kuma da ita ce zai zama makami na walakanta 'ya'yan jama'a ko tozarta 'ya'yan jama'a. Bai godiya ma Allah ba, bai godiya ma Allah. Abin da ya kamata duk wadda Allah ya sako shi a ƙarƙashin ka, to ya yi kuka, ya yi jimamin rabuwa da kai. Kar ya yi farin ciki yau sun rabu da raƙai. Kar ka yadda. Duk wadda Allah ya sa su a ƙarƙashinka, ka dinga saukar da fuka-fukai na jin kai gare su. Ba dabarar ka ta sa Allah ya ɗaga ka a kansu. To amma wani yana samun wannan damar, to ta zama makami. Idan a ofis ne, zai iya kiran wadda ya kusa haihuwarsa a ofis ya zazzage shi. Ya zazzage shi. Idan Alhaji ne a kasuwa, zai iya tara yaran gidansa gaba ɗaya ya ɗuɗɗura musu ashar. Suna ji, wani a cikin suna kai haƙuri Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Allahu akbar. Alhaji, baka san yadda abin yake ba ne. Amma inda nisan kwana da ka gane. Inda nisan kwana da ka gane. Mutane nawa suka riƙe manyan ma'aikatu, su ne wuƙa, su ne nama. Yau sun yi ritaya, sun bar ma'aikatar, suna neman alfarma ma 'ya'yansu ko wasunsu a ma'aikatar, wadda suke kan kujerar sun ƙi saurare su. Ya ga wadda yanzu yake ofishin da ya barin ma, wadda ke kan kujeran yaƙi, shi ma wadda yake kai zai fita ko bai zai fita ba? Ka bi a hankali. Duk lokacin da Allah ya ma wata ni'ima, godiya ma Allah shine kyautatawa bayin Allah. Shi Allah yana daga cikin abin da za ka yi kima a gunsa, ya ga waɗannan bayinsan kana kimanta su, kana taimaka musu, kana girmama su, kana mutunta su. Matukar za ka walakanta mishi bayinsa, ba za ka zauna lafiya ba. Ba za ka zauna lafiya. Matukar za ka walakanta mishi bayinsa, ba za ka zauna lafiya. Wani daga cikin irin waɗannan manyan da Allah ya sanya shi mutumin kirki, babba ne sosai. Ko breakfast da yake yi a ofis, haka zai kira duk masinjojin da sauransu, kowa a zo a haɗu a yi breakfast. Wannan na nokiya ce, ka sake ciki, ni mutum ne kai mutum. A yi breakfast, a ci abinci, kowa ya je kawon bakin aikinsa. Wata mai aikin gidansa, wanke-wanke take a gidansa, sai aka mata rasuwa, mahaifinta ya rasu yana ƙauye. Ya ɗauki motoci aka shiga ƙauyen can lungu, an je musu ta'aziyya. A ƙauyen ana cewa tana aiki a gidan wane, a hakan ma ana ƙaryatawa, ƙarya ne. Yau sai ga wanan a ƙauyensu ya zo ta'aziyya, sai ta fashe da kuka. Haka ake yi a gama lafiya, yallaɓo. Haka ake a gama lafiya. Kar ka ɗauki abun da zafi, duniya ta yi maganin su Fir'auna ma. Eh, duniya ta yi maganin su Fir'auna. Gagga gagga sun wuce. Gagga gagga masu imani da kafiran duka sun wuce. Ka duba mulki irin na Zulkarnain ya wuce. Irin mulkin Annabi Dawud ya wuce. Irin mulkin Annabi Suleiman ya wuce. Irin mulkin Tubba ya wuce. To su Fir'auna da su Hamana da su Karuna ma sun wuce. Ka bi a hankali. Ka bi a hankali. Allah ya ce Bal hiya fitnatun, Allah ya ce bari fitina ce, jarrabawa ce, walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ya ce mafi yawan su ne ba su sani ba. Qad qala alladhina min qablihim, Allah ya ce ai waɗanda suka gabace su ma sun faɗi irin wannan maganan, ba irin su Karuna kenan ba. Fama agana anhum ma kanu yaksibun, Allah ya ce bai amfane su da komai ba abin da suka kasance suna aikatawa suna tarawa dukiyar gaba ɗaya. Allah ya ce lokacin da muka zo kama su bata amfane su ba. Fa asabahum sayyi'atu ma kasabu, Allah ya ce sai sakamakon munanan ayyukansu, Allah ya ce sai ya same su. Wallazina zalamu min haula, waɗanda suka yi zalunci daga cikin su ma waɗannan kafiran Makka ko na al'ummarka, sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, su ma sakamakon munanan ayyukansu zai sauka a kansu, zai shafe su. Wa ma hum bi mu'jizin, Allah ce su ba masu iya gagaran Allah ba ne. Akwai da zai gagari Allah ne? Ba. Allah ya samu dace. Jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.